Mumini ba sai lokaci da komai a cikin wannan addinin. Shi yasa wani balarabe shi da komai a cikin wannan addinin. Shi yasa wani balarabin kauye da ya zo ya samu shugaban sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulullahi, mata sa wai ya manzon Allah, yaushe ne tashin kiyamar nan?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa, "Ka ko san me ake ce ma tashin kiyama? To ma za a tattala me ka tattala mata har da kake tambayan tashin kiyama? Ka san me ake ce ma tashin kiyama?" Ranar da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin cewa kowa yana ta shi, ka duba soyayyar uba da ɗa da mahaifiya da ɗanta, amma kowa ta kan shi yake a wannan rana. Da kai da matarka da kake son ta, ranar tana ta kanta ne, ita ma kai ma tana ta kanka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa ma ba a tattala, me ka tattala mata?" Sai yake cewa, "Ni ban tattalin mata komai ba, sai dai ni ina son Allah, ina kuma son manzon Allah." Sai yake cewa, "Eh, ƙwarai ko, to ai ko ai almar'u ma'a man ahabba, dukkan wani mutum yana tare da wanda yake so." To wannan hadisi idan muka tuna shi, yan uwa, hadisi ne wanda za mu tsaya mu ji daɗi, mu gode ma Allah, mu gode ma Allah kasancewa Allah ya sanya ma'iyyar manzon Allah. Mutum ya kasance tare da manzon Allah a ƙarƙashin soyayya ne, ba a ƙarƙashin sai ka yi aiki 100% irin na manzon Allah ba. Domin ko aiki irin na manzon Allah, wane ne zai iya aiki irin na manzon Allah? Shi yasa yake faɗin mana cewa, "Man ahabbani kana ma'i fil jannati", duk wanda ya so ni to zai kasance a tare da ni gobe kiyama a cikin aljanna. To kaga wannan soyayyar wata aba ce wacce ya kamata, ƴan uwa, ya kamata mu ƙara kulawa. Kullum ka rinka abin da zai ƙara haifar maka da manzon Allah ta hanyar bibiyan siroransa, ta hanyar bibiyan tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yanayin yadda ya rayu, da yanayin yadda ya isar da aika, da yanayin yadda ya mu'amalanci mutane da halittar Allah gabaki ɗaya. To ta hanyar wannan sai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tabbata a cikin zuciyarka. Domin duk lokacin da ka ce kana son manzon Allah, sai muka ga kuma idan muka kalli aikinka, aikin naka yana ƙaryata wannan da'awar soyayyar da kake yi, to ka zanto kenan wadda awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha yau, ka zanto kana da'awa kenan. Shi kuwa suna cewa duk lokacin da aka ce masoyi ya zanto masoyi na hakika, to za ka ga wato ba a nan soyayyar take tsayawa ba, sai abin ta yi sarayani, ta yi naso a cikin jikin mutum, sai ka ga yana magana irin na masoyinsa, yana tafiya irin na masoyinsa, hatta sa sutura yana yi irin ta masoyinsa, duk abin da zai yana ƙoƙarin ya kwaikwayi wannan masoyin nasu ne. To mu kuma abun soyayyen mu, abun koyin mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma idan ka kalli magabata gabaki ɗaya, za ka ga cewa ba su da wani abu wanda suka yi riko da shi, suka yi tamassuki da shi, suke ganin cewa idan sun je gaban Allah da wannan abun ne Allah subhanahu wa ta'ala zai kalle su, sai soyayyar nan na manzon Allah. ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصل سوى فرد ولم أسن. Al-Imam al-Busairi yake faɗin cewa shi bai yi wani sallah in ba na farilla ba, bai yi azumi in ba na farilla ba. Abin da yake tattala, yake yin guzuri da shi, wanda yake ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala ya kalle sa da shi, shine soyayyar manzon Allah. Shehu radiyallahu ta'ala ma din yana faɗin mana cewa, "Walam atazawwaj ghayra da'awa mahabbati wala amalun yati bi ibbi maqaliya." Wato Shehu radiyallahu ta'ala an yana faɗin mana cewa wato wannan soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da na tattala. Shi yasa huwa kullu minhu kullu batnan wa zahira fa bahru siwahu ma lana fihi mashrab. Tekun duk wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba mu da abin sha a cikin sa. Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe mu. Wa yughnil muqaffa an bashashati wal basha. Idan manzon Allah ya kalle mu ya mana murmushi, to dukkan wani wanda ya kalle mu ya kwantsa da fuska, to yayi ma banza. Saboda manzon Allah yana tare da mu. In kuwa annabi yana tare da mu, to shi kenan kowa ma ya ƙyale mu, kowa ya rabu da mu, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin mu, yana son mu. Saboda haka yan uwa, mu ƙara riko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-qurwatul wusqa. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya riko da shi a nan gidan duniya da gobe kiyama, ba zai taɓa wahala ba, ba zai taɓa kaskanta ba. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ina nufin shehu mu na Zariya, Shehu Abdul.